Najeriya za ta gyaru. Allah na tuba, astaghfirullah, ban ce muku ƙasar nan ba za ta gyaru ba. Ba ma faɗin haka. Muna kyautatawa Allah zato cewa yau ɗin nan ya ga dama Najeriya za ta miƙe. In Allah ya ga dama Shanto zai turo, zai fesa wa matsiyata, wallahi kowa ya bungire. A kawo wasu a ɗora a ce ku ci gaba da jan ragamar ƙasar, ba shikenan ba. Yo Shantos ma yake kashe dubunnan sauro, barantana Allah daga saman bakwai. Tun yaushe Allah zai mukushe su. To amma kaga waɗannan mutanen in dai da su muke rayuwa, to Allah ya sauwaƙe. Muna ji a jikinmu ƙasar nan za ta iya gyaruwa a hannun Allah. Amma wallahi waɗannan mutanen ba su shirya gyara ƙasar nan ba. Yanzu kuna ga a cikin kwana biyun nan wai sai da na tsaya na kalli manya-manyan kafafen yaɗa labarai na tabbatar da maganan gaskiya ne, sai da ne salati na salar da Ubangiji. Wai fadar shugaban ƙasa za a yanke mata wutan NEPA. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Fadar shugaban ƙasa jama'a wai za a yanke mata wuta. Yanzu kai waɗannan da suka gagara biya wa kansu wutan NEPA su kake jira su zo Bolari? Su zo Bolari su magance ma wutan NEPA tsakani da Allah. Ka gaya mun yanzu waɗannan su suka shirya magance matsalar Najeriya? Wutan NEPA a fadar shugaban ƙasa za a yanke. A ni na ce to daga yau duk ɗan NEPAn da ya zo zai yanke min wuta, in ce ai kun yanke ta shugaban ƙasa ma. Balantana ni Adamu ɗan Muhammadu al-Mulaqab bil Albani, ku yanke ta kawai ku yi gaba, Allah ya sauwaƙe. Eh gaskiya ne, kar ka kwanta da hankalin kawai sai ka samu wuta yanzu. Kawai ka jira Allah baka wuta da zaka sha haske ya baka aljanna a lahira. Dan kar ka zo a gaban roƙon wutan NEPA kuma ka roƙo jahannama, ba ruwana wallahi tallahi. Ka riƙi iya wacce zaka dafa tuwo da ita da wacce zaka ga hasken gulob gobe kiyama ka shiga aljanna. Amma waɗannan ba su shirya maka yaye maka damuwa ba. Harkar tsaro kullum idan kaga abubuwan da suke faruwa sai ka sha mamaki. Akwai wani mugu ana ce masa Ɓaleri, ku ya haƙuri saura kaɗan zan tsaya. Wani mugu ana ce masa Ɓaleri. Ɓalerin nan ranar 26 ga watan Septemba aka kama shi 2013. Jami'an tsaro suna mar tambayoyi, ka ji wani abin takaici malam. An kama wannan mutumin fa, an kama wannan mutumin fa, an fa kama wannan mutumin. Da aka kama shi sai aka je wai aka ba shi dama ya ɗauki lauya. Don Allah, Ɓaleri har yara ƙanana sun san Ɓaleri a ƙasar nan saboda yadda yake yanka mutane, yake harbe su, yake karɓa kuɗin mutane. Amma wai an ba shi dama saboda wai a dokar ƙasar nan ta inda za ka gane doka in ba ta Allah ba ce aikin banza ne wallahi. A dokar ƙasar nan duk ta'addancin mutum idan hukuma ta kama shi sunansa suspect, wanda ake zargi. Sai an je kotu ne alƙali ya tabbatar da zargin sannan ya yanke mar hukunci. So don haka sai aka kai shi kotu wai ana zarginsa. Mutumin da ya yi bidiyo sun fi dubuwa ne 100 yana turawa cewa shi ya yi kidnapping wuri kaza, shi ya kama sawar ga yanzu ma yanzu a hannunsa, wai shi ne ake suspecting. Shikenan a hakan kuwa lauyansa ya shiga ya fita har ya sama wa Ɓaleri beli. Ranar da aka kama su washe garin sun yi wani fashi ne, ya ce ya samu kuɗi, sai je sai ya tona rami a gidansa sai ya ɓoye kuɗin. Ya ɓoye kuɗin, washe gari ya fito kasuwa sayayya sai aka kama shi. Ya ce ana ba da belinsa daga kotu, yana zuwa gida sai ya tona ramin, sai ya ɗauke kuɗin da ya sata a wancan fashi, sai je sai AK-47 sai ya ƙara dannawa jeji. Na ce gaskiyar ka Ɓaleri, a gaskiyar sa Ɓaleri, an kama ka da wannan laifin, wai har an kai a bada belinka, don me yasa ba zai koma ba? Na ce gaskiyar ka Ɓaleri, waye za a yi wa wannan abun bai sake koma ta'addanci ba? Amma inda fasa kansa aka yi da bullet, ‘'yan uwansa za su razana ko ba za su razana ba? Amma sai ya zo sai ya ƙara tona rami ya zara kuɗin da bakin sai yake faɗa wa jami'an tsaro, sai ya sake shiga jeji. Ya je ya ci gaba da kama mutane yana yankawa yana kashewa. Can kuma a kotu ana ta zaman shari'a cewa Ɓaleri kaza. Ka duba wani sakarci da lalacewa irin na ƙasar nan mana. Can an kama shi an ba da belinsa ya koma jeji yana kashe mutane.
Nan kuma kotu ana zaman banza. To a haka ne fa har Allah maɗaukakin sarki ya bada nasara aka ƙara kama shi. Allah ya bada nasara aka ƙara kama shi. Wannan shine abin da ƙasar mu nan take ciki, jama'a. Mutumin da ya yi irin wannan ta'addanci, yanzu ku duba damar da aka bashi. To yanzu dai ba mu san menene halin da Ɓaleri ke ciki ba. Sun kashe shi ko yana nan, Allahu a'lam. Na rantse da Allah, duk ƙasar da babu doka ba za a zauna lafiya a ciki.